Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke ɗauke da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Sunana Salisu Bafayu, za mu kasance tare da abokin aiki.
Masu sauraro, sunana Abdullahi Lawal Alhatu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Don haka sai a biyo mu domin jin abin da cikakken shirin ke kunshe da shi. Abdullahi, barka da juma'a.
Salisu, da fatan an yi sallah lafiya.
Sai godiya Allah.
To muna fata Allah ya karɓi ibadunmu, Allah kuma ya tabbatar mana da zaman lafiya a jihar mu ta Kano da faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya.
Amin ya hayyu ya mu. Da kai batun zaman lafiya, Abdullahi, sai tuno min da zaɓe na baya-bayan nan na shugaban ƙasar Amurka.
Kwarai da gaske.
Ka san Trump shine ya lashe wannan zaɓe a karo na biyu bayan wancan zango da ya yi, kuma Amurkawa suka ga dacewar sauya shi a wancan lokaci.
Inda suka zaɓi jam'iyyar Democrat, kuma daga baya suka ga wato lallai ya je ma wajibi su canja Democrat ɗin saboda wasu dalilai.
Wanda kuma kaga masana sun yi hasashe dama akwai yiwuwar zai iya dawowa ɗin.
To Salisu, ina ga ya kamata mu duba akan shin wani alfanu dawowar Donald Trump za ta haifar da tattalin arziki da kuma wanzuwar zaman lafiya a faɗin duniya baki ɗaya.
Babu ko shakka an yi hasashen kan wannan dawa tasa za ta iya sauya waɗansu tsare-tsare a duniya, musamman batun yaƙin nan da kai da kuma inganta tattalin arziki.
Kuma ka san yaƙe-yaƙe dama duk inda tashin hankali yake, ƙaruwar arziki da yalwarsa da zaman lafiya baya taɓa wanzuwa inda yaƙe-yaƙe. To yaƙe-yaƙe suna ta faruwa a gurare daban-daban a duniya. Kaga misali mu ɗauki wato na ƙasar Isra'ila da Palestine.
Wanda a yanzu haka yake ci baya ga na Rasha da Babu shakka.
Ukraine. Ko a nan ƙasar Afirka ma akwai yaƙi da yake ci yake cinyewa a ƙasar Sudan. Wanda kuma akan waɗannan dalilai ne wato Comrade Usman Kibiya ya yi mana sharhi akan wannan zaɓe na shugaban ƙasar Amurka da kuma yadda yake ganin Donald Trump ɗin zai taimaka wajen kawo ƙarshe-ƙarshen yaƙe-yaƙen. Bari mu ji daga gare shi.
Gaskiya ban yi mamakin samun nasarar Donald Trump a matsayin sabon zababben shugaban ƙasar Amurka ba, kuma sanin kowa ne, duk wanda yake bibiyar wannan al'amura na zaɓe ya san cewa hakan za ta iya faruwa, duba da gaskiya Amurkawa sun juya wa jam'iyyar Democrat baya. In ka duba shi na farko Trump ya samu nasara, na biyu Republican din yanzu ita take da rinjaye a majalisar ƙasa da majalisar dattijai. Gaskiya Amurkawa sun juya wa ita jam'iyyar su Joe Biden baya bisa dalilai guda biyu yawanci ake faɗa. Dalili na farko, tattalin arzikin Amurka ya taɓarɓare a hannun su Joe Biden da ita Kamala Harris. Dalili na biyu, zaman lafiya a duniya ya ta'azzara a hannun su Joe Biden da ita Kamala Harris. Kaga dai duniya da duk ba lafiya, rigingimu ake ta yi ta ko ta ina. Abin jira yanzu mu gani shine cika alƙawarkan da shi Trump ya ɗauka na gyara tattalin arzikin ƙasar Amurka da kuma kawo ƙarshen faɗa da ake yi musamman a yankin Gabas ta Tsakiya. Ya faɗa a wurare da dama lokacin yaƙin neman zaɓen sa cewa zai kawo ƙarshen wannan faɗa. Hatta yau na kalle shi yana jawabin taya murna ga magoya bayansa, ya ce ya gode wa musulman Amerika da suka bashi goyon baya, kuma yana tabbatar musu cewa zai kawo ƙarshen faɗan da ake yi a Gaza da Israel.
To kaji 'yan gwagwarmaya, Comrade Usman Kibe kenan. To ina ganin da wannan, Abdullahi, mu faɗo siyasar wannan ƙasa ko Najeriya.
Haka. Bari mu fara da kalaman Buhari Yusuf wanda ke matsayin shugaban matasa na jam'iyyar nan ta AA, wato Action Alliance.
'Yan jam'iyyar hamayya kullum suna kallon yadda ita gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta jam'iyyar APC take tafiya a baibai.
Mutane suna kokawa daga kowane fanni na rayuwa da gazawar gwamnatin shugaba Bola Ahmed.
To irin waɗannan matsaloli ne shi Buhari matsayinsa na shugaban matasa a wannan jam'iyya ta AA ya ga dacewar ya shigo domin ya jajanta wa al'umma bisa wannan zaɓe da ya kira na tumun dare.
Muna jajanta wa talakawa ne sakamakon halin da suka tsinci kansu a ciki. Lokacin da muka fito mun dinga kiraye kiraye su fito su zaɓi mutane na gari, amma abin ya faskara. Amma yanzu gashi zo sun jefa ƙuri'ar su a rijiyar ƙare kukanka na siyasa. Kana ihu kana kuka, amma ba a jin ihun ka, ba a jin kuka, kuma an ce dimokuraɗiyya ake. Kuma ma wani shugaba ya ce jiki magayi, to kaga jikin mutane ya ga masu. Ina son amfani da wannan dama in dawo nan jihar Kano akan wannan yan majalisu da suke fita daga ɓangaren Kwankwasiya. To muna kiransu da su taho in dai da gaske suke, in dai kishin al'umma suke, in dai kuma so suke siyo jama'a abin.
Abin da ya kamata su yi musu da su taho gidan Sheikh Malam Ibrahim Khalil domin a zo a gina siyasa ta gaskiya ta kyautatawa al'umma.
Kai maganar AA Party, kuma yanzu kai maganar waccan ta Malam Ibrahim Khalil ɗin, ko kuma kun haɗa kafa kun yi tsayuwar gwaman jaki?
A to ai mu dama yan jam'iyyar AA ne a masoya Malam Ibrahim Khalil. Ko da lokacin da ya zo zaɓe shi mun zo mun tallansa Malam Ibrahim Khalil. So da haka har yanzu tallansa muke. Idan suka taho gidan Malam Ibrahim Khalil, hakika za su samu tarba mai kyau.
Kaji shugaban matasa na jam'iyyar Action Alliance, wato Buhari Yusuf.
To amma Abdullahi, duk da wannan ƙalubale da ƙasar ke fuskanta, ka san a wannan yanki namu na arewa akwai kujerar mataimakin shugaban majalisar dattawa wadda Barau Jibrin ke kai.
Wato sanatan arewacin Kano kenan.
Al'umma na yaba masa bisa yadda yake shigewa gaba wajen warware waɗansu matsaloli da suka shafi arewacin ƙasa.
Hakan ta sa Honorable Musbahu Atanda ya shigo domin yaba wa shi mataimakin shugaban majalisar dattawan, wato Sanata Barau I Jibrin, kan yadda yake ci gaba da jibinta al'ummar mutanen Kano, ba wai iya na arewacin Kano da yake wakilta ba.
Sanatan Kano ta Arewa, Sanata Barau Jibrin Mali yake ta ƙara samun daraja da ɗaukaka a jihar Kano. An kwana ana ta karatu ana addu'o'i saboda irin gudunmawar da ya yi tinkari shugaban ƙasa kansa tsaye akan waɗannan yara. Muna godiya. Kuma ina so in gaya muku 'yan karamar hukumar Kumbotso, wannan tsohon ciyaman ɗin da nake zargin yana turo 'yan kuyakuyansa wanda ya amfana bai amfanar ba, Murtala Usaini Mai Kifi, duk sharrin da za ku yi masa da hasada da za ku yi masa ya fi ƙarfin ku. Murtala Usaini Mai Kifi muna zargin ya kore shi daga cikin gwamnatinsa ne ta ƙaramar hukuma, saboda Murtala laifinsa ɗaya, kullum ca yake a yi gaskiya, a yi komai a buɗe, a kasa ta a fefe kowa ya ɗauka. Haka yasa aka cire Murtala. Idan Murtala yana kusa ba za a yi badakala ba, ba za a ci hanci ba, ba za a yi ƙarya ba, za a yi ƙage ba. Wannan shine dalili. Kuma ina son gaya wa Murtala, wannan harkar da muke ta siyasa, idan ba na gade ta, Murtala fa ya gaje ta. Kowa ya san Alhaji Usaini Mai Kifi, tarayyar Najeriya ma ya bada gudunmawa.
To ba ga Honorable Musbahu Atanda kaɗai ba, shi ma Honorable Aminu Sani da ke matsayin tsohon ɗan majalisar dokoki mai wakiltar ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano ya zo yin jan hankali ga masu yin hassada ga Sanata Barau Jibrin ɗin.
Har ma yake daɗa jaddada musu cewa shi fa Barau kafin Allah ne, don haka haƙuri ne ya kamance su, ba wai bita da ƙulli ba, don yana ganin ba abin da za ta yi masa.
Majalisar tarayya da kaga Barau yana yi biyayya yayi, manya ne suka ɗora shi a kai, kuma har yanzu kan ludayinsa yake kan ɗau, bai ci amana ba. Tun 1999 lokacin Kabiru Sanda an taro a gidan Aƙida, Allah ya ji kan Alhaji Abubakar Rimi limamin canji, da 'yan takarkaro masu neman ciyama, ciki akwai shi Barau kenan, na biyu akwai Kabiru Sanda, Allah ya ji kansa da rahama, tsohon ciyaman na Tarauni, na uku akwai Bello Kashirako. Kowa ciyaman yake nema a cikinsu. Aka zo ana jiran limamin canji ya zo yanke a Tarauni a fitar kamar yadda ake yi ɗinnan, jagora ya fitar da wanda zai yi ciyama a karamar hukuma. Ai asali ya ɗauko, ana zuwa Abubakar Rimi aka ce masa ga 'yan takarkaru, aka gabatar masa da Kabiru Sanda, aka gabatar masa da Barau Jibrin, aka gabatar da Bello Kashirako. Kowa a wajen nan cewa yake Barau ne zai zama ciyaman domin shi ne dan santsi. Amma limamin canji yana zama, Kabiru Sanda kai za ka yi mana ciyama a Tarauni, kai Barau ka yi haƙuri, in zaɓen majalisar tarayya zo tarayya za mu tura ka. Barau bai yi musu ba.
To Abdullahi, kaji Honorable Aminu Sani, tsohon wakilin mutan Kumbotso
a majalisar dokokin jihar Kano ba. To amma kuma Salisu, hakan bata hana wasu daga cikin magoya bayan Barau ɗin yin nuna ƙorafinsu ba, musamman idan muka saurari kalaman Sirajo Kawon Mai Gari mai lakabin Akawal Kafin Musaya.
Shugaban matasa ne shi na jami'ar APC a ƙaramar hukumar Nasarawa, amma fa ya ce tsagin Barau.
Ina tafi akan ƙorafe-ƙorafe da muke ciki. Barau iya ta yin abin alkhairi, amma mu matasa na ƙasa ƙasa ai yanzu ba ma jin labarin komai. Ana ta allowance ma, an yi allowance ɗin nan, mu kuma muka yi Barau ko baran baran, amma ai yanzu mun ji shiru, sai dai a ce mana mai ta haƙuri, mai ta haƙuri, kuma ai yanzu ba mu ji abin da ake ba.
To wataƙila ai mai sauraro ba zai yadda da kai ba, duba da cewa yadda ake zuwa ana yaɗa alherin Barau ɗin.
Barau mutumin arziki ne, mai alkhairi ne. 44 local government ɗin nan ba inda jirgin Barau bai sauka ba. To amma inda nake kuma kusantar da Barau ya duba mu 'yan jam'iyya na ƙasa, shugabanninmu suna ta cewa za a yi, za a yi wannan shugabancin ma namu na jam'iyya ya kamata ba a ce an canja, dan mun gaji da su, kullum cewa suke mai haƙuri, mai haƙuri, mai haƙuri. Ya kamata a ce an yi canji na alkhairi. Saƙona da ni da Barau, dan Allah duba 'yan jam'iyya na ƙasa, 44 local government ko ina da irin Barau, amma duba a zakuɗo mu, su Baban Kano, su Malam Isa Dane, su Sharu, duk muna tare da su.
To Abdullahi, ba ga Sirajan Kawo Mai Gari a ƙaramar hukumar Nasarawa ba, duka dai akan wannan tafiya ta shi Sanata Barau Jibrin ɗin, akwai ƙungiyar nan ta Kano Youth Awareness for Barau.
Tana da rassa daga ƙananan hukumomi 44 a yayin da suka yi gamayya kaiwa shi Honorable Garba Kore Dawakin Kudu ziyara. Mun jiyo Hajiya Rukayya Auwalu, wadda ita memba ce a wannan ƙungiyar daga ƙaramar hukumar Nasarawa, wadda ta yi magana a madadin sauran 'yan ƙungiyar su.
Muna farin ciki da wannan lokaci da Allah ya bamu muka samu da muka za jagoran mu Garba Hore daga ɓangaren Zura Jibrin Fito local government ɗin nan, ko ina muna da mutane 100%, kuma ƙoƙari da yake yi marayu waye. Ni yanzu ina da miji ya rasu, lokacin ma ni ban san shi ba, amma daga ɓangaren Awwalu Tarauni wata 2 kenan nake cewa ya ce a ba matar marigayi birnin Bako 20,000. To kaga wannan ni ban ma san shi ba, haka ya ƙara sa ni dama tun lokacin mulkin Shekarau ya rasu. Mun yi gwagwarmaya da 'yan siyasa tun lokacin Abacha. Abacha yana rasuwa aka ce an sauke duk lokacin chairman din local government din Fito government an sauke su ne. Tsohon chairman din ta kai Umar Sadiq birnin Bako alamsa rasuwa a hanyar Wudil ya tafi ɗaurin aure gaya. Da haka yanzu wannan abin ya sa ni farin ciki da munna da naji yan uwa suna faɗa, na ce ni ma Allah da zai ga cikin wannan lamarin. Allah ya bahi nasara, Ubangiji Allah ya miki ya lafiya.
To da kammala waɗannan jawabai na Rukayya Awwalu wadda take wakiltar karamar hukumar Nasarawa a wannan ƙungiya ta Kano Youth Awareness for Barau, sai shi Alhaji Garba Kowar Dawakin Kudu.
Muka jiyo shi yana bayanin wato farin cikinsa da wannan ziyara da wannan ƙungiya ta kai masa, har ma yake alkawarin ba da duk wata gudunmawa da ta kamata domin ganin ƙungiyar ta kai gaci.
Mai girma Sanata Barau ba muna mu'amala da kungiyoyi ne saboda wakilcinsa akan ƙungiya ba. Mu aiki ya ɗauke mu, kuma dukkan mu muna da yawa a jihar Kano wadda muke ƙarƙashin Sanata Barau, wadda kowa in wata ya kare zai ga wani abu. Saboda mu ma'aikatan ofishinsa ne kai tsaye. Wannan ce ta sa muke girmama duk wani dan ƙungiya in ya kawo mana ziyara, kuma muna kunna masa, muna sa masa ya ji kuma ya saurara. Akwai lokacin da zai zo ya ce ƙungiya kaza ta zo da ma'ana, ƙungiya kaza tana da kyau. Hatta sunan nan da kuke gani, sunan kaza ƙungiya kaza, sunan kaza ƙungiya kaza. To ƙungiyoyin nan akwai sunan da kansa da yaji zai ce wannan ta zo da ma'ana, wannan ta zo da gazawa, wannan ta zo da cika. Ba umarni ya bamu ba ya ce ku je ku dinga zama da kungiyoyi ba, a'a, su ƙungiyoyin ne suka gamsu mu za mu iya, kuke tasowa ku zo ku kawo mana ziyara. Kuma ziyarar da kuke kawo mana wallahi kamar shi kuke kawo. Duk wanda ya zo muka gaisa da shi, shi sa ma muke rikodin saboda duniya ta ji shi ya ji.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu kenan, tsohon mai bawa gwamnatin jihar Kano shawara.
To Salisu, ina ga da kalaman nasu kuma bari mu yi ratse zuwa cikin gidan jam'iyya mai mulkin Kano, wato jam'iyyar NNPP.
Ka san akwai wata 'yar hatsaniya da ta haɗa kwamishiniyar jin kai Hajiya Amina HOD da kuma wata ma'aikaciyar lafiya a ɗaya daga cikin asibitocin jihar Kano.
Kwarai da gaske, wanda kuma hakan ya danyo cece kuce, wasu na ganin baikenta, wasu kuma na mara mata baya.
To daga cikin masu mara mata bayan, Abdullahi, akwai Hajiya Musulma Muhammad.
Wadda ta shigo da martani ga dukkanin masu yin wasu ƙananan maganganu akan kwamishiniyar, wato Hajiya Amina HOD, musamman ma irin su Honorable Anas Abba Dala.
Cece kuce da ake yi akan wannan baiwa Allah Hajiya Amina HOD. Na ji Anas Abadala yau sai ma ya shiga Kwankwasiya. A alfarma suka ci shi da ubangidansa har aka ba shi SA. Har ya dinga kawo cewa shi doktan da ya ce aje a cire Amina HOD shi ya nada ta, shi ya bata makami. To shi doktan ma shi ya sauka mana a bashi makamin mana. Shi ya yi sama ya ce ma mai girma gwamna ya sauke Amina HOD. Ai shi mai girma gwamna ya san fa'ida.
Amma suna zargin ta da ƙalubale a cikin asibitocin, ko tana kawo musu 'yansu abubuwan da bai dace ba a cikin asibitin da ta je.
Duk Kano sun san abin da su likitocin suke yi. Mutum nawa suna kan gwiwa suka mutu a hannun likita saboda wasarere da aiki. Wasu nawa aka yi. Saboda haka ni tsohuwar SA ce na Kwankwaso. Amina ba ta bari office ɗinta 24 hour, aikin da aka sa ta ne, ba wai ta je ta kan karan kanta.
Kaji Hajiya Musulma Muhammad.
Kwarai da gaske. To har yanzu dai muna cikin jam'iyyar ta NNPP mai mulkin jihar Kano.
Inda Abdulaziz Laju Tukuntawa ya shigo domin yaba wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake tausaya wa talakawa.
Musamman ma wajen karɓo yaran nan da aka tsare a lokacin zanga-zanga a gidan kaso.
Abba ya cika gwarzo kuma komai ake buƙata Abba ya yi Adamu. Wato ina so in gaya 'yan Kano, wannan mai girma gwamna Abba Kabir da Allah ya bamu wallahi baiwa, saboda ni a tarihin Kano da sani na da wayona ban taba ganin gwamna wanda ya zo yake son talaka, yake jinkan talaka, yake tausayin talaka irin Alhaji Abba Kabir Yusuf. Abba ya ci gaba da tsaya, ya ci gaba da jajircewa akan matsalar talaka. Kuma wannan gwamnati yanzu aka fara ta insha Allah, masu son ganin hada fitina sai dai su yi haƙuri, saboda gwamna gwamna ne karimi, mai karamci, mai mutunci, wanda ya san matsalar talaka kuma ya san darajar talaka. Wannan gwamna yana ƙoƙari iyayensa saboda ya ga ya sauke nauyin da Allah ya dora masa na al'umma. A yanzu yaran suna gidan gwamnati a zaune, ana haɗa musu dina, ciye-ciye, nama ne, kaza ce, shinkafa ce, lemo ne, Adamu, haka ake ta ba yaran nan suke jin daɗi. Ka dubi wani abun ban mamaki da ban sha'awa. Bayan Alhaji Abba Kabir ya je Abuja ya karɓo yaran nan ya dawo da su Kano, sai ya ce ba za su tafi gidajen iyayensu ba sai sun zauna a gwamnan house sun yi sati. Kowane yaro an ba shi special treatment, an ba shi kyakkyawar kulawa saboda yaro ya dawo cikin nutsuwa ya koma gida cikin lafiya.
To kaji matashi Abdulaziz Lajo daga unguwar Tukuntawa.
Salisu, da wannan kuma bari mu tsallaka ƙaramar hukumar Dawakin Tofa domin ɗaukan kalaman Anas Muktar Dan Maliki.
Matsayinsa na shugaban ƙaramar hukumar zaɓaɓɓe ba?
Bayani yake yayin taron dawo da burtali da ya yi ga makiyaya domin dawo da zaman lafiya ya tabbata a wannan ƙaramar hukuma da ma yankunan.
Bisa wasu mutane marasa kishi a baya suka je suka toshe inda makiyaya suke shan ruwa in sun to kiwo daga ƙasashe, ba ma wai daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ba, ba wai daga jihar Kano ba, ba wai daga Najeriya ba, daga ƙasashe wanda ya haɗa da Chadi da Niger da Kamaru. So shine makasudin wannan mutanen da suka toshe wannan rami akan cewa makiyaya su daina amfani da wannan ruwan in sun fito kiwon su. So muna son mu sanar da wanda ya wannan ɗanyen aikin ba za mu yarda da wannan abun ba. Aiki muka zo yi ba wasa ba. Kamar yadda mai girma gwamna ya bada umarni cewa dukkan wani burtali idan har an gine shi to a rushe shi. Shi yasa muka je da tawagata muka buɗe wannan hanyar. A ranar da muka je akwai wasu muku daga ciki ba mi minti 5 a wajen ba, amma dubbannin shanu sun to. Abun mamaki da zai baku, na tura daga wasu daga cikin ku bidiyo sun gani, ba ma dabbobi ba, hatta dan fulanin da yake kiwon wannan dabbobin zuwa yana shan wannan ruwan cikin wannan ramu, wanda har nake tambaye shi, kai wannan ba zai kashe ka? Ce inda zai kashe shi da tuni.
To daga karamar hukumar Dawakin Tofan Honorable Anas Muktar Dan Maliki, Abdullahi, mu tsallaka yankin ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam.
Inda muka karɓi bakuncin Lawan Bakanike Curumawa, wanda ya zo yin kira ga ɗan majalisar su na jiha da cewa in dai bai kula da mutanensa ba waɗanda suka jajirce wajen ganin ya kai ga nasara a kujerarsa, to lallai za su ɗauki matakin shari'a a kansa. Ko me ya zafi?
A wannan rana ina kiran ɗan majalisar mu na Kura Madobi Garin Malam. Mu da kake gani mun san meye siyasa take ciki.
Wani abin ne ya faru?
Yau shekara 1 da wata 8 kenan. Ka zo mun ɗaura ka amma ba abin da kai mana.
Anya kuwa?
Muna da tabbaci, muna da mutum 20 a Kura. A Madobi ina da mutum 22 a ƙungiyar mu. A Garin Malam ina da mutum 20 a ƙungiyar mu. Kaga ina da mutum 62. Ƙungiyar mu yanzu ta tara kuɗi sama da miliyan 10.
Wai duk aikace-aikacen da ake cewa yana yi ku duk ba ku gani
ba? Wani aiki da yake mana. Sai dai ya shigo yana zagaye gari. Meye na zagaye gari? Wakilci.
Kewayen garin ba shi ne ke nuna alamar cewar zai ga abin da ya kamata
ya Kura yake shiga yake kewayawa, baya zuwa Garin Malam, baya zuwa Madobi, kuma ba mu gani a ƙasa ba. Saboda haka a iya ƙungiyar mu mun tara kuɗi sama da miliyan 10, kuma muna jiran ka kai mana ayyuka. In kuma ka ƙi kai mana ayyuka, saboda yanzu kana da rigar kariya, kana sauka ni Lawan Baka nake da 'yan ƙungiyar mu za mu maka ka a kotu.
Lawan Baka nake Ciromawa kenan daga ƙaramar hukumar Garin Malam.
Idan muka koma cikin gidan jam'iyyar APC kuwa, Muttaka Rashin ne ya shigo domin haƙurƙurtar da mutanen kudancin Kano waɗanda suka kira a gare su kan cewa su zaɓi Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila a matsayin sanatan yankin.
To wani zai iya cewa meye ruwan biri da gada? Ka ce ɗan jam'iyyar APC ne shi.
Ƙwarai da gaske.
Shi kuma sanatan ɗan jam'iyyar NNPP ne.
To ka san a lokacin ai suna ganin baiken sanata mai wakiltar yankin, wato sanata.
Sai suka yi aron hannu.
Sai suka yi aron hannu, wato suka lallaba mutane su zaɓi na wata jam'iyyar saboda.
To yanzu kuma suke da na sani.
Yanzu kuma suke zana sani, inda yake cewa ai da alamu ma kamun ludayin ya tabbatar musu cewa bara tafi bana.
Mu 'yan jam'iyyar APC waɗanda muka ce kar a zaɓi Kabiru Gaya a zaɓi Kawu Sumaila, to muna da na sani gwara ma Kabiru Gayan da Kawu Sumaila.
Irin aikace-aikacen da Kawu Sumaila yake?
Babu wani aikace-aikace da yake. Duk wanda ya kwana ya tashi idan ya ji an faɗi sunan Abdulrahman Kawu Sumaila tsalle yake yana cewa jajirtacce ne shi. Ko da matsalar rayuwa da aka fara shiga lokacin Buhari sai ake cewa da akwai irin su Kawu a cikin majalisa da sun yi duyan da rasi akan a dakatar da Buhari. Yau Kawu Sumaila ka shiga majalisa, Allah ya ka kaddara mun tallata ka, mun baka aikin yi don kuma ka je ka jajircewa al'ummar jihar Kano da al'ummar Arewa. Yau gaba ɗaya Kawu Sumaila mun ji ka kayi shiru, babu wani motsi da kake.
Matashi Muttaka Rashin kenan. To duka dai a kudancin Kano, Abdullahi.
Akwai Honorable Murtala PA.
Ka san wakili ne na ɗan majalisar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, wato Right Honorable Kabiru Alhassan Rum.
Jiyoshi muka yana bayani yayin ƙaddamar da tallafin naira miliyan 280 da ɗan majalisar tarayyar tasu yayi ga al'ummar da yake wakilta domin rage musu raɗaɗin rayuwa.
Turaki dai aikinsa dai ba ɓoyayye ba ne. Shekara da ta huce an yi irin wannan kasafi. Ta tabbatar da cewar kowa ya ga alat ɗin kuɗinsa a akawun ɗinsa. Ganin nasara da muka samu a wancan karan, muka ƙara bin wannan hanyoyi domin kowa kuɗinsa shiga akawun ɗinsa, ba ɗin gushi akan hanya kenan. Kuɗin nan miliyan 280. Al'ummar ƙananan hukumar Ranabun Kura da Kibiya ne za su amfana. Kuɗin nan an raba shi kaso-kaso.
Akwai ƙungiyoyi, wayannan gurgurub da nake faɗe kuɗi ne za a sa maƙudai a ciki, wanda idan aka sa kuɗi aƙalla naira 1,500,000. Bayan haka kuma akwai kuma mutanen da za su ji alert direct zuwa akawun ɗinsu. Mafi karanci abin da za a sa shine 30,000. Akwai mai 50,000, akwai mai 100,000, akwai mai 200,000, akwai mai 500,000, akwai wanda ma miliyan 1 zai ji akawun ɗinsa.
To kaji Honorable Murtala PA, wato hadimi a gidan Right Honorable Kabiru Alhassan.
To Abdullahi, da wannan kuma mu ɗan yi ratse miya da zango a tashar mota ta Mil 9.
Inda muka karɓi bakuncin Sha'ibu Haruna Sabon Garin Doka, wanda ya shigo da yin godiya ga shugaban tashar tasu ta Mil 9 Honorable Awali S Doka da kuma ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo.
A madadin al'ummar Sabon Garin Doka da Ungogo Local Government, ina mika godiya ga Honorable Awwalu, chairman na tashan Mil 9, bisa abubuwan alkhairi da yake yi wa al'umma. Mai girma chairman da mai girma dan majalisar jiha na karamar hukumar Ungogo sun yi abin arziki bisa zaɓo wannan zakakurin ɗa Awwalu Nuhu S Doka. Gaskiya ya cancanta, saboda ni na ga mutane sun fi guda biyar waɗanda ni na sani ya ba su naira 50,000 50,000 bisa wani abubuwa da ya taso musu na rayuwa. Saboda haka muna godiya da wannan nake yabawa Awwalu Nuhu S Doka. Allah ya taimaki jam'iyyar NNPP. Idan APC ma za su yi abin arziki, ga abin da ake yi ana taba na ƙasa, domin sun yi a baya mun gani. Ba zan iya nuna mutum biyu wanda mu muka iya ɗaukan naira 50,000 muka ba su a matsayin taimako ba, sai dai yaudara.
Shu'aibu Haruna Sabon Garin Doka kenan.
To Salisu, da wannan mu dawo siyasar jihar Kano kai tsaye, inda muka karɓi bakuncin Usman Gadaga, shi ma dai daga jam'iyyar ta NNPP mai mulkin jihar Kano.
Shi yana ganin waɗanda ke kare martaba da kuma muhibbar gwamnatin Kwankwasiya ababen a yaba musu ne tare da jinjina musu.
Har ma kuma yake amfani da damar wajen jajanta wasu 'yan majalisu wanda suka barranta kansu daga ta tsarin Kwankwasiya.
Jinjinawa kwamishinan labarai Honorable Baba Halil NTA da kuma zakakurin SA na ma'aikatar labarai Honorable Alhaji na Goda Dodon yan Gandujiya da babban aminin sa Malam dan Malam Honorable Ismail Murtala Zawa'i. Wannan abubuwa da suke yi ba abin da za mu ce sai dai san barka, su riƙe amana gwamnati. Tana ba da gudunmuwa wajen ganin cewar an tallata ayyukan gwamnatin Kano ko ba da kariya ga shakiyai wanda suke kawo hegantaka ko nikara a cikin wannan tafiya tamu mai albarka ta Kwankwasiya. Kuma da wannan ma nake so in jajinta wasu 'yan majalisa cewar sun yi faɗuwa irin ta bakar tasa. Da dai rimi-rimi abin kamar gaske, amma a ƙarshe hau irin na siyasa da hawa'i ya hau kansu. Duk da yake cewa dama hime da bayan duka baka iya cewa wani bari ya bari, to amma duk rabuwa akan yi ta ka ji hiru. Amma shi wannan dan tsinke mun ji he surutu yake ta yi, yana faɗin maganganu na hagu na cin mutunci ga jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To ka sani cewa mu fa Kwankwaso mun ɗauke a matsayin uba a siyasance, ya san cewa ba zai ƙara cin zaɓe ba da hida wancan ɗan nan. Allah ya da ƙarshen ku ya zo a siyasa a jihar Kano.
To kaji Usman Gadaga.
Eh, sosai kuwa.
To ka san Abdullahi, duka dai a cikin jami'ar NNPP akwai waɗanda suke ganin dole ne su gaya wa shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf gaskiya.
Komai ɗacinta kuwa.
Daga cikin su kuwa akwai wakilin kudancin Kano.
Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila kenan.
A kwana-kwanan ya ɗanyi wasu kalamai waɗanda yake ganin kamar na gyara kayan ne ga shi gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin.
Hira ce ya yi ta a kafafen yaɗa labarai a ƙarshen makon nan da muke ban kwana da shi.
Akan haka ne Shehu Isa Direba ya ga dacewar ya shigo domin ya ƙara tabbatar da gaskiya kan maganganun da shi kawun ya faɗi.
Sun nuna cewa maganganu ne daga bakin mai ilimi, ko maganganu ne da suka fito da tsirarar zahirin me yake faruwa a gwamnatin Kwankwasiya da jam'iyyar NNPP. Kuma abin da shi Kawu ya faɗa shine gaskiyar magana. Kuma ina so in jan hankali ga shi mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sani, Hausawa suna cewa duk sanda ka zara wuka za ka kashe sarki, idan baka yi nasarar kashe shi ba to ka juyo ka kashe kanka, domin idan ya rayu ba zai bakka ba. To irin abin da Abba Gida Gida i akan Kwankwasa kenan, domin maganganun da Kawu yayi sun tabbatar da cewa movement ɗin da ake na Abba tsaya da kafarka da saninsa, domin kamar yadda ya ce ga Baffa Bichi nan a tattare da shi, sakataren gwamnati, da duk mutanen da suke tafiyar da motsin da ake yi. Wannan ya tabbatar cewa wata 3 ba kwana 3 ba ne, kuma jam'iyya ta yi yunkurin dakatar da Baffa Bichi, gwamna ya ki yadda ya hana. Idan bai da masaniya abin da yake faruwa ba zai yiwu wannan ba.
To kaji tsohon SA a gwamnatin da ta gabata, wato gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ka san abubuwan da suka ƙara yamutsa hazan siyasar bai wuce batun kiraye-kiraye nan ba na Abba ka tsaya da kafarka.
Kwarai da gaske kuwa.
Kalmar da shi Abban yake ganin kamar cin fuska ne ma gare shi.
Hirar da ya yi ya nuna fushinsa ƙwarai da gaske da ɓacin ransa, ya kuma ja layi.
Ya kuma ja layi, ya ce a kul wani masoyinsa ko a gwamnatance kuma jin ya ambata wannan kalma.
Ko na kusa ko na nesa ƙara. Hakan ce ta bawa Ibrahim Umar daman shigowa domin isar da wani saƙo ga dukkanin masu magana a kafafen yaɗa labarai.
To duk mutumin da ya shiga ya sake Kiran sunan mai girma gwamna idan ganta shi da tsaya da kafarka, za mu kama shi mu kai shi kotu mu masa hukunci gwargwadon yadda doka ta ce. Domin mai girma gwamna ya kira wannan abin ga cin mutunci, ka kirawo shi kana nuna cewar bai ma san abin da yake ba, ya tsaya da kafarsa bayan da kafar wa yake a tsaye. Ba za mu bari a ci gaba da rashin mutunci ana taɓa mai girma gwamna, ana maganganu abin da aka ga dama ake gaya masa ba. Duba da yana ana cewa yana da haƙuri, na tabbatar da wannan mai girma gwamna yana da haƙuri. Kansa yayi wonin duk mutumin da yake a gwamnatinsa ya ci mutuncin wani a jihar Kano, gwamnati ba za ta bar shi ba, za ta yi hukunci. Haka idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Ibrahim Ahmad Umar, mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Kano, muka kawo ƙarshen shirin namu, sai dai kafin mu sallama da akwai sako da ya kamata mu isar ga al'ummar jihar Kano.
To a madadin Alkali Dalhatu Family Foundation wato ADFF, ana gayyatar dukkanin 'yan uwa da abokan arziki halartar taron ba da digirin girmamawa wadda Jami'ar Baze ta Abuja za ta baiwa marigayi Wazirin Dutse wato ABM Muktar Muhammad.
Za a yi wannan taro ne a gobe Asabar 9 ga wannan watan da muke ciki da misalin ƙarfe 9 na safe a harabar jami'ar da ke babban birnin tarayya Abuja.
To muna addu'ar Ubangiji Allah ya ji kan magabatanmu ya ba mu ikon cikawa da imani.
Amin ya rabbul alamin. To a madadin shi Salisu Baffayo da muka gabatar da shirin tare kuma shine mashirin shirin a wannan yammaci da sauran 'yan uwa abokan aiki. Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman Sagagi da ke sada mu da ku a koda yaushe. Ni sunana Abdullahi Lawal Alhatu da na tallafa wajen gabatar da shirin nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.